Manya a gare su ba. Yau ku kuma abin da aka sun a ce muku an maishe ku dabbobi. Yanzu don Allah, to ranar da an ka kashe sarkin Gobir, kun ji wata ƙungiya da ta yi fafatuka wurin kwato hakki ne? Gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamiti kowane iri ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamiti kowane iri ba. Shi ma wannan janar da an ka kashe, babu wani kwamiti da an ka yi na binciken yaya an kai, ya za a kamo waɗanda sun kashe shi. Dattawan ga na Kebbi da an kashe, babu wani kwamiti, babu wani abu na binciken ya. Yanzu don Allah, wani na iya tawo ya ce ma ɗan kare haƙƙin bil'adama na? Wani ya isa ya taho ya ce ma? Don Allah, mutum ya zo kudancin Najeriya, ya zo a nan bara ko a Ibon ko Edo ko wani wuri cikin kudancin Najeriya, ya gwada irin abin da ya kawo mutanen arewa ka gani. Amma ga munan lalacewa ta yi lalacewa. Yau 'yan siyasa ya zama abin da a topic ɗinmu shi na kowa kariya ɗan siyasa ya kai. Don Allah, lalacewa ba ta kai lalacewa ba. Na rance da Allah, in ka koma kariya waɗannan 'yan siyasa, gara ɓarinka da haihuwa. To da sun kai muna ni sun kai muna ga mutanen yanzu ha mutanen arewa ba son suka yi wai a yi musu titi ba ko a yi musu makaranta ko wani abu. Abinda suka so a ba su su yi noma. To ina za ka noma ana cinikin ka naira miliyan 50? Yanzu ha 'yan ta'adda ciniki suka yi, sai sun kama ka, su ba haka kashi, su yi ma bidiyo, su ce naira miliyan 50. Bayan an kai miliyan 50, su kashe ka, sai an roƙi alfarma su ba da gawar. To yanzu don Allah, ya kamata a zo a wa mutane kamfen. To a ce musu mi? A ce musu ga wata jam'iyya. Kamata duk wanda ya zo tallata muku wata jam'iyya, ku bashi kashi. Yanzu wani munafikin Allah na cewa ka ce abu gishu, na ce abu shugaba. Shi da yasa an ka nakasa bayan Allah, an ka ci mutum. Yau don Allah akwai, ku diba fa, yan ta'adda aka wa gata, yan ta'adda aka wa gata. Shi yasa nika faɗa muku, wallahi sai mun gyara. Hadisin nan na Sauban wanda Imamu Ahmad ya ruwaito, haka Imamu Abu Dawud, Malam Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Wallahi abin da ka damun muke nan, al-ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama magana cikin hadisin. In ka ɗauki mutanen mu ka auna da hadisin, wallahi ka san cewa alamun min alamin nubuwa na ke bayyana cikin maganganun manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. وقال قائل ومن قلة نحن يا رسول الله؟ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. قال قائل وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. Manzo Allah ya gama magana. Lalacewa ta kasa mutane su zama haka. Manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Tsakaninku da Allah, an yi mana taron dangi ko ba a yi mana taron dangi ba? Duk wanda ya so bindiga ce da mutumin arewa yake aunawa. Ba wanda za ka kashe ya zan ba a komi sai mutumin arewa. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al'akalatu ila qasatiha. Annabi ya kowa iya misali, ya ce kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su, ya suke taruwa? Kowa ya kaɗa hannu ya ɗoba ya ɗiba. Haka za a yi muku. Ka kashe mutane, wai hira aka yi da ɗan ta'adda. Mutum nawa har kashe? Ya ce to suna kai 20. Bindiga nawa gare ka? Bindiga 10. Da ina da ina ka kai hari? Sai an gama, yadda ka san wasa kwaikwayo, ba a koma ji. Wai saboda an rena mutanen arewa, wai sai gashi wai manyan banza, wai ai an zo an kai ma wani dan ta'adda farmaki, har an kama uwa tai, an kama uwa tai muka son a kamo uwa tai ta kai mana hari, ƙauna tai muka son a kamo. Abinda muka cewa wai yaya jami'an tsaro suna kai hari ana kakkashe su, suna kama yan ta'adda, ina yan ta'adda da suka kamowa? Manyan banza ka sa a sake su. Mu abinda muka son mu sani, wai duk shekarun gada an kai, yan ta'addar da aka kama, mista ba mu ganin an kai su kotu an hukunta su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani ya zabura ya tambayi manzon Allah, wa min qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah? Wai halan ba mu da yawa? Don Allah, yanzu muna da yawa ko ba mu da yawa? Amma me amfanin yawan mu? Arewa mu adda yawa, amma yawan banza. Sai manzon Allah ya ce bal antum yawma idhin kasir. A'a, wannan lokaci kuna da yawa. Bal antum yawma idhin kasirun, kuna da yawa. Annabi ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaila, sai da ku yayi ta tunkuba haki. Menene gusa'un? In an yi ruwan sama, gebe ba yana kwaso ledodi ba? To in akwai gota, zai rufe gotar da ledodi. In baka sani ba, takawa za kai. To haka mutanen arewa suke. Ka gane mu gamu da yawa, ya yi Allahu akbar, amma kuma zuciyar ba ta da bambanci da zuciyar Karuna. Busassan zuciya, ba a son juna, ga makirci, ga munahuci. Yanzu wallahi baka san adadin wanda maganar gada aka ji ya kai kamar ya mutu ba. Missa wai an soki wani katon banza. In ka ji social media ta kabre ana hayaniya arewacin Najeriya, wani katon banza na barawo an ka soka. Sai ka ji kawai kowa ya hito, babu yadda a ci wai ba mutuncin bayan Allah ba, a an ci mutuncin wani barawo. Don haka manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isail, sai dai ku yayi da shara, tunkuba kamar tunkuba gebe. Sai manzo Allah ya kwaɗi wani abu wanda Duk duniya ba wani abu wanda za ka kawo ya ba mutane irin wannan misali. Walakin nakum gusa'un ka sai manzo Allah ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Tsakaninku da Allah, makiyanmu muna da kwarjini gare su? Muna yanzu ɗan ta'addana aka magana da shi fa yana hudin ba a gano ya hi ƙarfin gwamnati, sai ya koma ya kamo. Yanzu wa idi ya kai na zai kamo wasu. Bayan ya kashe janar na soja, an zo an yi sulhun ƙarya, sulhun gada aka ɗauka kuɗi ana basu. An hira da wani Ismail wanda sun ka kama shekarun baya 2024. Kun ji abin da ya ce ko? Ya ce a gaba na kwamandan su an ka zo an ka kira shi, an ka kawo mai shinkafa da taliya da kuɗi, shi kai mai bayani, ya ce kaga kuɗin da gwamnati ka bamu, ina waɗanda kuɗi ka isan muna. Don Allah, wannan gwamnati ta ci amanar mutane ko ba ta ci amanar mutane ba? Ta ci amanar mutane ko ba ta ci amanar mutane ba? Yanzu dan ta'adda riƙe da bindiga yana daji, kana bashi kuɗi, wai sai a sai hanya. Sai kaga wani babba ya zo ya yi mazorai, ya tsaya ga yayi hira da yan jarida, yanzu hanyar Kaduna zuwa Abuja lahiya lau, kuma sayan ta ga yan ta'adda. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya. Yanzu misali, ɗan ta'addana yana iya tare hanya ya azawa mutane miliyan 50 50, ya haɗa naira miliyan 500, sai gwamnati kuma wai ta bashi miliyan 100 ta ce ya bar hanya ta wuce. To yanzu in ya bar wannan hanya ta wuce, ba wata hanya zai koma ba? Waɗannan miliyan 100 ba bindiga zai saye ba? Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Muna roƙon Allah shi isan muna gare su. Hadisin mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum al mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku, zuciyarku ta mutu. Ga mutum kamar suna iya kare kansu, kamar suna iya yin wani abu, ba su iya komi, barazanar banza ta. In ka ga matasan arewa sun yi wani abu, ganga siyasa ta an ka daga. Haka in ka ga mallamai na kuwa, magana kare wani fatin siyasa ta, ba magana kare al'umma su da mutuncin jinin al'umma. Yanzu ku diba, muna cikin wanga bala'i, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja, a kashe ina, wai sai an ka hito mu da tafe wai rigimar masallaci. Don Allah, yanzu ana magana ana kashe rayuka, babu ranar da ka wayuwa a kai maraice ba a kashe sama da mutum 100 waɗannan jihohin ba. Ka ji an kashe 20 Neja, an kashe 10 Sokoto, an kashe 20 Zamfara. Gashi na ana tare mutane ana musu, wai sai an ka hito mu da tafe wai yanzu abin da ya dame mu shine wai rigimar masallaci, wani malamin mu na sunna an yi abin da ba daidai ba. To me ya kamata mu yi? Kamata ya mu tunkari abin da shi. Wallahi in ka kalli mutanen arewa zaka ce ba su da bambanci da mi, baka da bambanci da dabbobi. Don dabba ɗaya aka ɗiba yau, a ɗibe ta gobe, a ɗibe ta jibi, kullum ce Allah ya sawwaka. Allah bai sawwakawa. In an yi addu'a sai an yi aiki. Shi na Ibnu Hazm cikin abin nan da yake cewa alzamu adrafa suguri mujahidan idza hay'atun sarat fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bisimril awali war riqaqil bawatiri. Yake cewa wato in zauna ga iyakoki na gari, wa alzamu adrafa suguri mujahidan, ina mai ƙoƙari ina kare mutane na. Wallahi ku tashi ku kwana da ku kuna kare mutanen ku. Wannan addini na addini ya yadda ku kare kanku. Don mi? Li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin, don in haɗu da mutuwata ina yi gaba ba mai yi baya ba. Matsoraci shi aka halbi ta baya, zarumi gaba aka halbi ne. Ni an illa in kayi mutuwar shahada. Amma a zo a kwantar da diyarka a yi zina da ita gabanka, don Allah ba gara mutuwa da wannan hali ba? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yaqdhifanna Allahu bi qulubikum alwahana, sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wani ya zabura saboda takaici, yana tunanin wai wannan kaskanci zai same mu al'umma musulmi. Ya ce wa mal wahanu ya rasulullah? Wai wani irin rauni na zai samu lalace haka? Ana kashe mu ba a komi, manyan sarakunan mu ba su damu ba, yan siyasa mu ba su damu ba. In ma an ka zaburo ana maganganu, sai su samu ɗaiɗaikun ku su ɗan raba musu yan kuɗi, sai a ce wallahi arewa ba mu da sauran wani in ba wani ba. Wai wani ɓarawo na za a ce wai arewa babu sauran wani in ba shi ba. Allah shi kare shi. Na faɗi suna, duk wanda aka mihi da shi nake. Kuna fahimta? Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum. Sai wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah? Wani ne raunin da zai samu lalace haka ya manzo Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyaman mutuwa. Yan abin da ba a baka taskokin duniya, an kashe mutanenka, an sha. Yanzu ƙungiyoyin mu na addini, tsakaninku da Allah, inda za su yi matsaya guda, shugaban kasa ya isa ya saba musu? A ce ƙungiyar Izala Jos da Izala Kaduna da Qadiriyya da Tijjaniya da sauran ƙungiyoyin addini, shin wai yan ta'adda in suka zo suna bambancewa tsakanin ɗan Izala da ɗan ɗariƙa? To a ce sun yi matsaya guda cewa shugaban kasa ko a ƙone mutanen da addazuzzukan ga, ko kuma dukkanin mu arewa a juya ma baya, tsakanin ku da Allah an tace ba ta kaɗawa. Amma ni ka faruwa ya riga ya sani, in ma an ka samu wasu jajirtaccen malamai sun ka tunkare shi da wani abu, su 'yan siyasa mallamai suka zuwa su sai da in ka soki ɗan siyasa mi aka yi?
Ɗan siyasa aka samu ya samu yara ne su zo gidan rediyo su mai san ma martani. Yanzu in ka soki ɗan siyasa, malami aka samu, in ɗan ɗariƙa kake sai a samu malami ɗan ɗariƙa ya koma shi kai ma raddi. In ahalus sunna kake sai a samu ahalus sunna ɗan uwanka yayi ta buɗe idanu, sai a rance da Allah ko da kai ƙarshe sai a ji an ce wani ƙatun banza ka soka. Kuna fahimta? Ku ɗauki misali su Dr. Bashir Ali Umar na Kano, Allah ya ƙara ma wannan datti da lahiya, da sun ka ga illar wannan gwamnati da ɓannar da takawa addini, sun ka tunkare ta, sun ka ce abu kaza da kaza ba daidai na ba, a gyara. Kusa abin da 'yan siyasa sun ka yi, wallahi sai sun hakoma sun ka biɗi wasu malamai, sun kai wani group daban. Ni aka so su ƙalubalanci su da Bashir Ali Umar. Don Allah, Allah lalace ko ba a lalace ba? Muna roƙon Allah ya kare mutuncin malamanmu. Muna roƙon Allah waɗannan 'yan siyasa, muna roƙon Allah in suna shirya, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba su shirya, Allah ka kare su. Ya Allah, duk wani da ya zama ma arewa ƙarshen gada game da harkar tsaro, muna roƙon ka Allah ka yi mai kariya guda. Ya Allah, in siyasa yake, ka kare siyasa ke. Ya Allah, in buƙata gare Allah ka biya ta. Ya Allah, muna roƙon ka Allah da sunayenka da sifofinka, gwamnatin ga ta Bola Tinubu, in tana gyaruwa Allah ka gyara muna ita. Ya Allah, in ba ta gyaruwa Allah ka.